Ƙungiyar Hamas ta yi gargaɗin cewa yunkurin Isra'ila na ci gaba da faɗaɗa hare-harenta a Rafa, marka ta ƙarshe da ke hannun ƙungiyar, na matsayin barazanar da ka iya rushe tattaunawa da ke tsakanin ɓangarorin biyu da nufin musayar fursunonin da ke hannun kowane ɓangare. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
Dangane da yadda Isra'ila ke ci gaba da ƙarin hari a yankin na Rafa mai tarin jama'a, gwamnatocin ƙasashe haɗa da babbar ƙawar Isra'ila wato Amurka da sauran ƙungiyoyi da ke aikin ba da agaji sun nuna damuwarsu game da yadda Firayim Minista Isra'ila Benjamin Netanyahu ke zurfafa barin wuta a kudancin birnin na Gaza. Yankin na Rafa dai da ke da iyaka da Masar ya kasance mafaka ɗaya tilo kuma na ƙarshe ga Falasɗinawa da suka fice daga zirin Gaza da Isra'ila ke ruwan bama-bamai bayan da ta shafe watanni 4 da mamayar yankin. A yayin da ake kan gwabza yaƙin ne Firayim Ministan Isra'ila ya umarci dakarunsa da su ƙara azama wajen ci gaba da yin sumame a yankin na Rafa. Sai dai harin da Isra'ila ke ƙara faɗaɗawa a yankin na Rafa ya sanya shugaban Hamas furta cewar hakan na iya haifar da tsaiko ga shirin da ake yi na sakin waɗanda ake ƙoƙarin ganin sun shaƙi iskar 'yanci.
To an gaida Nasiru Sani. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi gargaɗin cewa nasarar tsohon shugaban Amurka Donald Trump a zaɓen ƙasar na shekarar nan babbar barazana ce ga ƙungiyar da Amurka baki ɗaya. A jawabinsa, sakatare janar na NATO Jens Stoltenberg ya ce sabon nasarar Trump zai ƙarfafa ta'annati a ban ƙasa, ciki ko har da Rasha wadda ke ci gaba da mamayar ƙasashen makwabta. 'Yan takarar kai da kai da ke goyon bayan tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan da yanzu haka ke gidan yari sun samu rinjaye a majalisar ƙasar da kujeru 93 cikin kujeru 264 da ke zauren majalisar, matakin da ke tabbatar da tasirin Khan a siyasar ƙasar ta nahiyar Asiya. Jam'iyyar tsohon Firaminista Nawaz Sharif ce ta zo ta biyu da wato a zaɓen da kujeru 75, labarin da ke nuna yadda ta gaza samun rinjaye a zaɓen na ranar Alhamis ɗin makon jiya. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Arafa. Taken labarin wasanni kenan, ga kuma Nasiru Sani ya sake dawowa. Barka da shigowa.
To sanda aiki.
Sannan kadai.
To kamar da yadda muka yi a ɗazu, za mu fara ne da sakamakon wasan ƙarshe da aka buga na gasar AFCON da ƙasar Ivory Coast ta karɓi bakonci na shekara ta 2023, wadda aka kammala a daren jiya, inda aka kara wasan na ƙarshe tsakanin ƙasar mai masaukin baki da Najeriya.
Haka.
Inda aka wato inda Ivory Coast ta samu ci biyu a ragar Najeriya, Najeriya kuma ta tashi da ci ɗaya a ragarta.
Haka.
To duk da cewa dai Najeriya sau takwas tana fita gasa irin wannan ta AFCON, tana kaiwa wasan ƙarshe, to amma dai ta samu ta wato ta cafki guda uku a cikin guda takwas da ta fita.
Tana kaiwa wasan ƙarshe AFCON. Haka.
To dai ga yadda abu ya kasance.
Eh.
Wannan sakamakon da ya ba wa magoya bayan wasa masu da masu sharhi mamaki ta yadda wato 'yan wasan na Super Eagles na Najeriya suka sha duka a hannun The Elephant ta Ivory Coast din.
Eh, haka.
Saboda kusan ita ƙasar cikin wasan rukuni da aka buga maki uku kacal ta samu.
Eh.
Kuma sun kara da Najeriya, kuma Najeriya ta samu nasara a kanta da ci ɗaya mai ban haushi.
Haka, to ai ga waɗanda suka kalli shi wannan wasa dai za su ga yadda Super Eagles ɗin ta kasa abin a zo a gani, wato karsashinta ya yi ƙasa da karsashin da ta yi a haɗuwarta ta farko da Ivory Coast ɗin.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Eh, waɗannan daga gefe ma za ka ga shi kansa kocin nata Yusuf Basiru ya fusata yana musu hayaniya da kuma tsohon kaftin Ahmad Musa.
Kwarai da gaske, yana ta hayaniya. Ai akwai tashin hankali sosai a wannan al'amari.
Haka.
Amma Ivory Coast ta samu wannan wato alfarma ne bayan da ta tsallake rijiya da baya a wasannin rukuni da 'yan wasa wato ba su tabuka komai ba, abin da ya kai ga sallamar mai horar da 'yan wasa na wannan tawaga.
Haka, wanda ake kira best losers kenan.
Yawwa.
Kasan dama irin waɗannan tawagogi da suka tsallako da ƙyar dama suna ba da matsala, eh.
Wato akwai best losers. To kin ga kuwa abin bai yi daɗi ba.
Haka.
To.
To idan muka tsallaka kuma ɗan wato sakamakon wasanni da aka kara na league ɗin ƙasar Ingila a ƙarshen mako, inda aka kara tsakanin ƙungiyoyi na Aston Villa da Manchester United, inda Aston Villa ta tashi da 1, Manchester United kuma ta zira kwallaye biyu a ragar Aston Villa.
Premier Ingila.
Kwarai da gaske. Sai Nottingham Forest da ta ci biyu a ragar Newcastle, ita kuma Newcastle ɗin ta jefa guda uku. To kin ji bayani. Tottenham kuma ta jefa biyu a karawata da Brighton, da ita ta jefa ɗaya a ragar Tottenham ɗin. Sai kuma West Ham da ta ƙara da Arsenal, inda ita ta tashi da babu ko ɗaya, Arsenal kuma ta zira mata shida.
Wato
sai da ta raba 'yan wasan ma gida biyu.
Wato Arsenal ta yi rawar gani a wannan karawa ta jiya, sai mu ce an gaishe da Nasiru
To godiya nake.
To a jere a jere kuma sai sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim, barka da shigowa.
To Azima Bashir Aminu, barka da wannan lokaci. Za mu soma da jaridar Star da ake wallafawa a Malaysia. Ta ɗauko labarinta daga Indonesia da ke cewa ɗaruruwan ɗaliban ƙasar ta Indonesia kenan da masu fafutuka sun gudanar da zanga-zanga a Litinin ɗin nan domin bayyana takaicinsu game da yadda shugaba mai barin gado Joko Widodo ya yi amfani da ƙarfin ikonsa wajen juya masu zaɓe kaɗa kuri'arsu da koko dangwala wa Prabowo Subianto da ke kan gaba.
Takarar da yake goyon baya
haka. To amma kamar yadda jaridar ta fito ta ruwaito, shi Jokon bai fito ya bayyana karara wanda yake marawa baya ba daga cikin mutane uku da ke wato neman maye gurbinsa. Amma sau da dama ya sha halartar taruka da wannan Prabowo kenan, wanda ke takara da babban ɗansa, ɗan shugaban kenan, a matsayin mataimakinsa, wanda zai tsaya a matsayin mataimakinsa. To dalilin da yasa al'umma ke ganin take-takensa ya saba ka'idojin ƙasar da tsarin mulkin demokradiyya.
Wato ya yi goyon baya ta ƙarƙashin ƙasa.
Yawwa, haka. To bayanai dai na cewa akwai yiwuwar Prabowo ya samu wato sama da kashi 50 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da abokan hamayarsa wato za su iya samun kusan ƙuri'u dai 20, kashi 20 na ƙuri'un da aka kaɗa. To sai mu leƙa Burundi da jaridar Iwacu ta ruwaito cewa ana tsananin fama da ƙarancin ruwan sha a unguwannin Gatumba da Mutimbuzi da ke lardin Bujumbura kenan, inda al'ummar yankin ke kokawa cewa matsalar ta tilasta su komawa ga shan gurɓataccen ruwan sha. To jaridar ta wallafa hoton wata doguwar layi, ko in ce wani dogon layi a wato na mutane da dubban galaluwa suna tsammanin samun tsaftataccen ruwan sha a ƙananan famfuna da ke akwai a inda suke, wanda a cewar jaridar sau da dama faɗa kan barke a tsakanin su. Ta wasu lokutan masu abin hawa kan yi bulaguro zuwa garin Kajaga don samo ruwan, inda ake sayar da kowane lita 20 a kan 500 zuwa ma 1000 kuɗin ƙasar.
Tofa. Kin ga rashin ruwa ko ai babbar matsala ce ga al'umma.
Sosai, don kin san sanadiyar haka za a iya samun barkewar cutuka da dai sauransu. To daga nan za mu leƙa Jamhuriyar Kamaru da jaridar Mimi Info. Ta ruwaito cewa akalla wasu mutane biyu suka mutu, wasu 55 kuma suka jakata. Biyo bayan wani harin bam da aka kai garin Nkambe da ke arewa maso yammacin ƙasar mai fama da rikice-rikice.
To an gaishe da Zainab Ibrahim.
Madalla.
Bayan share makonni 4 da tawagogin ƙasashe 24 suka yi suna fafatawa a gasar lashe kofin Afirka a ƙasar Ivory Coast, daga ƙarshe da tawagar da Elephants ta ƙasar Ivory Coast ce ta samu nasarar lashe wannan kofin bayan da ta doke abokiyar karawata ta Super Eagles ta Najeriya a daren jiya. Wannan ne dai karo na uku da tawagar ƙasar Ivory Coast ta samu nasarar lashe wannan kofin, wanda ke a matsayin mafi daraja a fagen ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka. Me za ku ce game da wannan nasara da ƙasar Ivory Coast ta samu a wannan gasa? Wani tsokaci za ku yi game da irin tsare-tsaren da mahukunta ƙasar Ivory Coast da kuma hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka CAF suka yi domin tabbatar da cewar an gudanar da wannan gasa ta bana cikin nasara? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp ko kuma a shafinmu na Facebook.
To muna dakon ra'ayoyinku, ga kuma shirinmu na gaba. Bankin Access.
Wanda ya rasa ransa a wani hadarin jirgin sama can a Amurka tare da iyalansa akan hanyarsa ta bulaguro. Ga dai takaitaccen tarihin wannan fitaccen ɗan kasuwa tare da Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Daga cikin waɗanda suka miƙa saƙon ta'aziyar akwai Shugaba Bola Tinubu na Najeriya da shugaban Faransa Emmanuel Macron, shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya Ngozi Okonjo-Iweala da sauransu. Kafin rasuwarsa, Wike ya fara aiki ne a kamfanin Coopers and Lybrand, inda ya koma bankin GT. Daga bisani shi da abokin kasuwancinsa suka kafa bankin Access a shekarar 2002. A shekarar 2017 bankin ya shiga cikin jerin manyan bankuna huɗu a Najeriya. Shin kowace gudunmawa ya bayar a harkokin bankuna a Najeriya? Ga Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin harkokin bankuna a ƙasar.
Shekaru 20 da suka wuce, lokacin da shi da Ike suka sai Access Bank. Access Bank yana cikin banki na 95, amma suka ce suna ƙoƙari su maido shi ya zama cikin bankuna guda biyar na Najeriya nan. Da yadda Allah, bankin na yau Access Bank shine na ɗaya a Najeriya.
An haifi Herbert Onyewumbu a ranar 15 ga watan Agustan 1966 a Fatakwal, babban birnin jihar Rivers da ke Najeriya. Ya yi karatun digirinsa na farko da na biyu a fannin nazarin harkokin kuɗi da bankuna tsakanin 1987 zuwa 1996. Wike ya kasance shugaban bankunan Access a ƙasashe irin su Ghana da Kenya da Congo da sauransu. Kana kuma shine shugaban bankin Access na Najeriya da ke da shalkwata a birnin Lagos tun daga watan Janairun 2014 har zuwa lokacin da ya rasu.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano a arewacin Najeriya ta sanar da barke wasu manyan rumbunan adana abinci har guda 10 a babbar kasuwar hada-hadar kayan abinci ta Dawanau a jihar, a wani yunkuri na magance matsalar hauhawar farashin kayan abinci. Shugaban hukumar Muhuyi Magaji ya bayyana cewa baya ga kasuwar ta Dawanau, jami'an hukumar sun barke kuma wasu rumbunan a kasuwannin Singa da Kwari. Gwamnatin jihar Zamfara a Najeriya ta haramta sayar da fetur a jarkuna da kuma tallata burodi a kan babura masu kafa biyu a wani yunkuri na daƙile barazanar tsaron da ta ce sana'o'in biyu na haddasawa. A jawabinsa gaban taron manema labarai a birnin Gusau, kwamishinan yada labarai Manir Mu'azu Haidara ya ce bayanan sirrin da suka samu na nuna yadda 'yan bindiga ke fakewa da waɗannan sana'o'i wajen leƙen asiri ga jama'a. 'Yan tawayen kabilar Tuareg a Mali sun sanar da janye shingayen da suka gindaya a manyan hanyoyin da suka sada tsakiyar ƙasar da yankin arewaci, matakin da suka ɗauka tun cikin watan Disamban bara a ƙoƙarin ƙalubalantar gwamnatin sojin ƙasar. Kamfanin Nigelec da ke dillancin wutar lantarki a jamhuriyar Nijar ya ce yana fuskantar mawuyacin hali na ƙarancin kuɗi tun daga lokacin da Najeriya ta daina baiwa ƙasar makamashi. A cewar shugabar kamfanin, wannan matsala ta haddasa wa Nijar asarar sefa 15,000 a cikin shekarar ta gabata, kamar dai yadda za a ji ƙarin bayani a wannan rahoto na Nasiruddin Muhammad.
Babban daraktar kamfanin dillancin wutar lantarkin ta ƙasar, Hajiya Fati Abarshi, ta yi kururuwar game da matsalolin da kamfanin ke fuskanta.
Cinikin da kamfanin dillancin wutar lantarki na Nigelec ya yi a shekara ta 2023 bai kai yadda ake so ba, saboda an sami gibi ko asara ta kusan sefa miliyan 15,000. Abin da muke gani, matsalar za ta daɗa kamari a wannan shekara ta 2024, tunda mai yiwuwa ne kamfanin ya asarar sama da sefa miliyan 44,000.
Tuni dai wasu masu amfani da wutar lantarkin irin su Alhaji Jamilu suka soma ba wa gwamnati shawarar ta nemi sasanci da gwamnatin Najeriya don warware bakin zaren.
Abin da duk zai biyo baya shine lokacin sanyi idan ya wuce har aka zo cikin azumi, to a komi na iya faruwa. Ganin cewa rayuwar birni gaba ɗayan da ta ta'allaka ne da wuta, haka muna ba da shawara inda hali su yi ƙoƙari in tattauna za a nemi a daidaita wannan lamari, a sassafta irin bukatocin da su suke nema ECOWAS da Najeriya, don ganin talakawa sun da cikin kangin da ake ciki yanzu.
Sai dai Alhaji Isufu Bubakar Kado, masanin tattalin arziki, na ganin matsala ce ta jagoranci.
Matsalar Nigelec matsala ce ta tahiya da aikin tattalin arzikin mem na kamfanin shine matsala. Abinda gwamnati ya ce ya sa cikin Nigelec ya kusan wajen miliyar 400.
To inda an kasa miliyar 400 kuma bai kamata ba a ce ko doshe muna roƙon wuta a Najeriya.
Ya zuwa yanzu dai, Nasiruddin Muhammad, Lagos, RFI.
Mahukuntan Chad sun tabbatar da yadda 'yan bindiga suka yi garkuwa da wata likita 'yar ƙasar Poland a kudancin ƙasar bayan sakin abokin aikinta ɗan Mexico a ƙarshen makon jiya. Rahotanni sun ce a juma'ar da ta gabata ne masu garkuwa haye a babura suka farwa likitocin 'yan sa kai a asibitin St. Michael da ke Manga mai tazar kilomita 400 daga kudu maso gabashin N'Djamena, babban birnin ƙasar. Kawo yanzu an tabbatar da mutuwar mutane uku a Senegal sakamakon zanga-zangar nuna rashin goyon bayan matakin da shugaba Macky Sall ya ɗauka na ɗage zaɓen shugabancin ƙasar. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta roƙi mahukuntan Senegal da su samar da cikakken tsaro da kariya ga al'ummar ƙasar, musamman waɗanda ke ƙalubalantar matakin shugaba Macky Sall, baya ga bayar da cikakkiyar kariya da wato cikakkiyar damar 'yancin tofa albarkacin baki da na dimokuraɗiyya. Kiran na EU na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da kame masu bore. Ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin hari kan sojin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa waɗanda ke taimakawa sojin ƙasar wajen yaƙi da matsalar tsaro.
Baya kuma sai muka zo gaba ɗaya muka rasa ma me muke buga.
Ɗan sarauniya, kallo dama ya koma kan Osimhen. Ya yi abin da kuke so koko har yanzu da gyara?
Ya koma kansa. Gaskiya da gyara. Duba da irin bal ɗin da aka san Osimhen ya buga a Napoli lokacin da yake kan agwansa, na yi tunanin zai fi haka a wannan kaka. To a yi a haka a ce inda kungiyarsa ce ta Napoli, irin bal ɗin da 'yan bal ɗin suke buga a kungiyoyinsu na nahiyar Turai, in sun zo Najeriya ba su haɗa kai sai irin wannan abubuwan.
Ka yadda ya samu mataimakan da zai abin da ake so?
Eh, gaskiya ya samu mataimaka, saboda idan ka duba za ga kamar Alex Iwobi a Fulham yana yin bal kamar ransa zai fita.
To amma a nan ɗin fa shi ya samu mataimakan da ya kamata ya abin da ɗan sarauniya yake nufi?
Ya samu mataimaka saboda ba kalar bal ɗin da ba shi ba.
To amma ni sai nake ganin kamar ba laifinsa ba, amma kai ya kake gani?
Eh, gaskiya dai wannan abin da ake faɗa na Osimhen ya samu abin da ya kamata ya samu a Najeriya, gaskiya da matsala, bai sami yan bal ɗin da ya kamata ya samu ba. Yan bal ɗin da suke Najeriya da wanda suke Napoli da bambanci da na Najeriya.
To yanzu gaba ɗayan ku kuna ganin cewa wannan tawaga ta Najeriya ta cancanci a barta ko kuwa a rushe ta?
Eh.
A ni gaskiya ba na son a rusa tawagar Najeriya. Abinda nake so Najeriya ta yi, a sallami mai horar da ƙungiyar, a kawo ɗan ƙasa Najeriya. Saboda kawo ɗan ƙasa shi zai kawo yadda sauran ƙasashe suke kawo 'yan ƙasarsu.
A'a, ɗan sarauniya, a'a, ɗan sarauniya, kamata ya a ce an yi garan bawul daga ciki.
Dan tsaya ka ji Ozil, ba wai garan bawul muke buƙata a Najeriya ba, muna buƙata akwai wanda sai an karkaɗe su gaba ɗaya, suna buƙatar canji.
To tsufa ne yawa tawagar yawa ko kuma?
Babu maganin tsufa, ya yara ne matasa a cikin ƙungiyar mu ta Najeriya.
Akwai, ya kamata dai akwai yan bal
Muna da matasa a na taro irin yan home base ɗin nan, su ma a ba su dama, a nemi kociya ɗan ƙasa Najeriya wanda zai rinka yawo a lig ɗin Najeriya ƙungiya ƙungiya, yana zakulo matasa zakakurin yaran yan wasa.
Eh, Malam Abba, Malam Abba dan sarauniya, yawwa, yawwa ba
Eh, to ɗan sarauniya ya kawo magana, wato kenan rashin bawa 'yan gida dama ma ya kawo na
yana ɗaya ƙwarai ko wannan yana ɗaya daga cikin matsalar da muke fuskanta a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles.
yawwa. Gaskiya dai magana da dan sarauniya ya faɗa magana ce ta gaskiya, ya kamata a ce mu ma mu gwada kwace-kwacen mu na nan gida Najeriya.
To mu dawo kan ita wadda ta yi nasara, Elephant.
Eh.
Me za ku ce da ita, ya kuka kalli tawagar?
Ina taya su murna, dalili sun yi abin da ya dace, sun fitar da ƙasar su kunya, sun fitar da magoya bayan su kunya, balci aka yi ta a ƙasar su kuma suka jajirce, suka nuna amfani da damar, suka yi amfani da damar su.
Ozil.
Eh, gaskiya ni kaina na taya su murna saboda sun nuna cewa za su iya.
To, gaskiya muna taya su murna sosai, amma dai ba haka muka so ba. Kamata ya ce mu muke taya junan mu murna.
To muna godiya ƙwarai da muka kasance tare da ɗan sarauniya da Ozil da kuma Inyamuri.
Shi.
An gaida ya malash. An dai faro wannan gasa ce a ranar 13 ga watan Janairun da ya gabata, inda ƙasashe 24 suka fafata a wasanni 52, kuma an samu nasarar jefa ƙwallaye har 119, wanda hakan ke nuna cewa an samu ƙarin ƙwallaye 19 a kan 100 da aka jefa a gasar da aka yi a shekarar 2021 da kamar ta karɓi bakunci. Masana harkar wasan ƙwallon ƙafa irin su Umar Sama'ila Gumau na kallon gasar AFCON na wannan karan a matsayin wacce ta ɗarau masa'a, musamman idan aka yi la'akari da alƙalancin gasar da nuna bajintar da 'yan wasa suka yi da kuma irin maƙudan kuɗin da aka kashe wajen gudanar da ita, lamarin da suke gani a matsayin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gasan cin kofin nahiyar Afirka AFCON ta 2023 gasa ce da tarihin Afirka ba zai taɓa mantawa da shi ba. Daga abubuwan da alƙalan wasa suka yi, musamman wanda suka sa ido a manhajan VAR, da kuma irin ƙwallaye da kuma sababbin 'yan wasa da aka gani a wannan nahiya, abin za a ce dai sai san barka.
Kuma gasar nan da aka yi a ƙasar Ivory Coast, dole a jinjina wannan ƙasa da ta ɗauki nauyin wannan gasa, ganin cewa filayen wasannin sun ƙayatar, kuma waɗannan ƙasashe da suka fafata kowanne ta yi wannan gasa kan jiki kan ƙarfi domin ta ga ta ɗaukaka ƙasarta ko kuma ta ba wa 'yan ƙasar ta farin ciki. Sai dai a nawa ra'ayin, wanda ta lashe wannan gasa, in ka gan shi a rubuce zai wahala ka yadda cewa wannan ƙasa ta Ivory Coast ita ce ƙasa da tafi kowace ƙasa ta rawar gani a wannan gasa, sabida ƙasa ce da a wasan rukuni wasa ɗaya kawai ta samu nasara. A cikin wasan da ta samu rashin nasara kuwa, ƙasar Equatorial Guinea ta lallasa ta da ci 4-0. Sai dai a duk wasannin da wannan ƙasa ta buga ta Ivory Coast, babu wasan da aka ga ta fito ta fafata kan jiki kan ƙarfi irin wannan wasan ƙarshe, inda suka samu nasarar doke Super Eagles da ci 2-1.